Ka san sunan wannan gilashi? Da daga cikin sunan shi.
Wanda an mai babban suna ne kawai.
Ba ta an zo da ɗaya a madadinta ba. Eh.
Three, two, one.
Eh, su kunna lasifika ne.
A kunna, a kunna. An kunna? Bismillah.
الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 وتر رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم 1446، wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani da manufa wacce Allah subhanahu wata'ala yake aiko manzanni da ita. Na farko, a matsayin Allah na wanda yake yin halitta, yake samar da buƙatun halitta, yake ɗaukan nauyin kulawa da ita. To wannan Allah a san shi, a bauta masa shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Na biyu kuma, mutane su kula da haƙoƙin da ke tsakaninsu a matsayinsu na bayi, kada kowa ya cuci kowa don ƙasa ta zauna ainihin wato lafiya. Mun tsaya a tafsirin aya ta 83, wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin. Za mu tashi 84, fa asabahum Allah bima qalu. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Lokacin da suka ce wa malana, me ke tare da mu, mu muke da shi na dalilin da la nu'minu billahi, ba za mu imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaqqi, da abin da ya zo mana na gaskiya daga wajen Allah din, wa nadma, kuma muna kwaɗayin an yudkhilana rabbuna, Ubangijinmu ya shigar da mu ma alqawmis salihin, tare da mutane nagartattu. Ma'a ɗin nan zarfu zamanin ne ko makanin mansubun muta'alliqun bi yadkhulu. Alqawmu sai zamanto mudafun ilayhi ne majrurun wa alamatu jarrihi alkasra الظاهرة على آخره. صالحين sai zamanto wa huwa man'ut wancan As-salihin sai zamanto na atun ne majrurun wa alamatu jarrihi al-ya niyabatan an al-kasr li'annahu jam'u mudhakkar salim. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sa ya ce wa nahnu natma'u bi imanina bidhalika, mu muna kwaɗayi da wannan imanin da muka yi, an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihina, Allah ya shigar da mu tare da mutane na kirki, ya'ani bil qaumis salihin al mu'minina billahi, mutane nagartattu wanda suka yi imani da Allah, al muti'ina lahu, wanda suke ma Allah da'a din, alladhina istahaqqu min Allah aljannata bi ta'atihim iyyahu, wanda suka cancanci su shiga aljanna saboda biyayyar da suke wa Allah. Sai ya ce wa inna ma ma'ana zalika, ma'anan ya zama haka ne, wa nahnu natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a ahli ta'atihi, muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu tare da ma'abuta da'arsa, madakhilahum, inda za su shiga, min jannatihi yawmal qiyama, aljanna su gobe alqiyama, wa yulhiqu manazilana bi manazilihim, Allah ka riskar da matsayinmu zuwa masaukinsu, wa darajatina bi darajatihim fi jannatihi, darajojinmu tare da darajojinsu a aljanna. To as-salaha kishiyarta ita ce diddul fasadi. Akwai saluha yasluhu salahan, sannan akwai aslaha yuslihu, sannan akwai al-muslim. Salaha yasluhu salahan shine mutumin da ya gyaru, amma aslaha yuslihu mutumin da bayan ya gyaru kuma ya tashi ya damu cewa al'umma sai ya ta ainihin wato gyaru. Da haka za mu ga Allah yana cewa manzon Allah cewa inna waliyallahi alladhi nazzala alkitaba, sai ce huwa yatawalla salihin, Allah shi ke jibintar wato nagartattun mutane. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin. Sannan haka Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Tunda dama taron mutanen kirkin suna da yawa. Sannan yana cikin nagarta guda shida da Allah ya faɗa Annabi Ibrahim yana da ita. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Sannan Allah yake cewa wa atinahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka shi yasa da zai yi addu'a ma Allah ya bashi da, sai ya ce rabbi habli minas salihina, Allah ka bani ɗa na kirki. Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. Wata ayar Allah ya ce fa basharnahu bi ishaqa nabiyyin minas salihin. Shi yasa kaga Allah ya hada ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. To tunda annabawa a ajin farko su ne nagartattu, kamar yadda ya ƙara faɗa cewa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihi. Shine abin da Annabi Sulaiman ya ce wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Shi yasa Annabi Yusuf ya addu'a kan wannan, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki, Allah ka bani wani abu na mulki na taba, na gode, wa allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma ka sanar da ni wani abu na fassarar mafarki. Da haka Allah kai ne wanda fatiris samawati wal ardi, anta wali fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman, Allah ka karɓi ni ina musulmi, sannan wa alhiqni bis salihina, Allah ka riskar da ni da mutanen kirki. Shi yasa ga Annabi Zakariya lan da miki yana addu'a, Allah ya ce fanadatuhu al mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahalan wa min as-salihin. Annabi Isa kenan. Allah ya ce wa Lutan atinahu hukman wa ilma wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'is. Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in fasiqina wa adkhalnahu fi rahmatina innahu min as-salihin. Sannan wa Isma'ila wa Idris wa Dhal Kifl kullun min as-sabirin.
Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin. Da haka Allah ya ce wa annabi fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti. Ka yi haƙuri da hukuncin Ubangiji, kakka zama kamar ma'abucin kifi, shine annabi Yunus, idh nada rabbahu wa huwa makdhum. Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa mazum fajtabahu rabbuhu. Allah sai ya ce faja'alahu min as-salihin. Da haka za mu ga cewa Allah madaukakin sarki haka ya ce wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Iliyasa kullum min as-salihin. Duka suna daga cikin nagartattun bayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan nagartar da suka roƙa a nan wajen, Allah sai ya ce to fa asabahum Allah. Allah sai ya ba su bima qalu, da wannan abin da suka faɗa suka kuma ƙudurci, jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljanna wacce ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikinta. Wadhalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon waɗanda suka yi isani. Aka kawo fa'u wacce take atifatun, shine fa asabahumullahu. Asaba fi'lun madin ne mabni ala al-fathi, هو ضمير الليل الغائب مبني على الضم في محل نصب مفعول به مقدم، الميم علامة الجمع مبني على السكون لكن حركت الضمة لالتقاء الساكنين، الله لفظ الجلالة فاعل مؤخر، الباء دنن بما قالوا باء حرف، باء حرف جر، باء السببية يعني كما مبني على الكسر، ما الاسم الموصول ne مبني على السكون في محل جر بما. ذاك جملة akwai al'a'id wanda yake mahazu. Asali fa asabahumullahu wato bima qaluhu. Da haka lokacin da zai zamanto qalu fi'lun madin mabni ala damm liittisalihi bi wawil jama'a, idan ma al-ism al-mawsul ne to yana buƙatan al'aidu wanda zai koma zuwa ga ma al-ism al-mawsul, musamman idan muka ɗauki ma ɗin da ma'anar lazi, sai ya zamanto bima qaluhu, hu ɗin shine al'aid ɗin da yake mahazu wanda aka share na al-ismul mawsul na ainihin wato ma. Da haka jannatin sai ya zamanto shine maf'ulun bihi sani, tunda fa asabahumullahu ɗin fi mahalli nasb maf'ulun bihi awwal muqaddam, lafzul jalala fa'ilun mu'akhkhar, jannatin sai zamanto shine maf'ulun bihi sani na asaba, tunda asaba ya ta'adda ila maf'ulun bihi isnaini. Da haka sai zamanto wal jumla fa asabahum Allah bima qalu jannatin, sai zamanto ya sai zamanto hawa fi mahallin nasbin na'at na ainihin wato jannatin ɗin nan. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce istus'iduna wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukurakum, sai ya ce fa asabakum gamma bi gammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malu. Kaga fa asabakum gamman, laga ko maf'ulun bihi guda biyu, kum din shine fi mahallin nasb maf'ulun bihi awwal, gamman shine maf'ulun bihi ainihin wato as-sani. Sannan akwai laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. To sannan wannan bima qalu da abin da suka faɗa ba ƙauli ba ne kawai, bima qalu da abin da suka faɗa kuma suka ƙudirce na aƙida, kamar yadda Allah ya ce wa qalatil yahudu, mun karanto a bayadullahi magalula. Yahudawa sun faɗa, bayan sun faɗa sun ƙudirce haka a zuciyarsu, sun ce hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, an tsine musu, su ne hannunsu take a lankwashe saboda abin da suka faɗa. Ibnu Ashur da aka sai ya zamanto takadirin ayar fa asabahum Allahu bima qalu jannatin shine ala imanihim billahi.
Ko ala imanihim billahi wa rusuli wa bi rusulihi wa ala tasdiqihim bil haqqi wa i'tirafihim bihi. Dole sai ka kaddara haka, ba kawai saboda sun ce qalu shikenan mun faɗa shikenan haka kawai sai Allah ya ba su aljanna ba. A'a, sai ka kaddara ala imanihim billahi wa bi rusulihi wa ala tasdiqihim bil haqqi wa i'tirafihim bihi. Ibnu Ashir cikin at-Tahrir wa at-Tanwir ya ce wal ba'u fi qawlihi bima qalu lis-sababiyya, ba'un ce sababiyya. Yace wal muradu bil qawli sadiqi ko bil qawli a nan abin da ake nufi da bima qalu, sai ya ce qawli sadiq ita ce magana ta gaskiya. Wa huwa al mutabiqu lil waqi'i, ita ce abin da ka faɗa ya dace da waqi'i. Wa huwa al qawl al mutabiqu li i'tiqadil qalbi, da haka ita ce maganar da ta dace da i'tiqadi na zuciya. Wa ma qaluhu huwa ma hukiya bi qawlihi ta'ala, abin da aka ce sun faɗa ɗin nan abin da aka faɗa ne a baya cewa yaquluna rabbana amanna, suna faɗa suna ce rabbana mun yi me mun imani, tunda ai a can abin da ke baya kenan wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu, to yaquluna rabbana amanna. Ai daidai yake da maganar sahabbai da suke addu'a cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, sai muka zo muka yi imani. To tunda sun ce sun yi imani, sai aka hikaito abin da suka faɗa a baya cewa fa asabahum Allahu bima qalu. Wancan yaquluna rabbana amanna shine aka hikaito maka abin da suka ainihin wato faɗa. Da aka yaquluna rabbana amanna faktumna ma ash-shahidin. Mun riga ku mun san cewa imani yana da nu'ara guda biyar: qaulun bil lisan, wa i'tiqadun bil jinan, wa amalun bil arkan, yazidu bi da'atir Rahman, sannan wa yanqusu bi da'ati shaytan. Da haka Imam Qahtani ke cewa imanuna billahi bayna thalathati: qawlun wa amalun wa i'tiqadu jinani. Kaga imanin mu da Allah yana tsakanin abu guda uku ne. Imanuna billahi bayna thalathatin: qawlun, ka faɗa, wa amalun, kai aiki, wa atiqadu jinanin, sannan zuciya ta kudirce abin da bakin ya faɗa. Idan zuciya baki ya faɗa abu, zuciya ta kudirce saɓanin abin da baki ya faɗa, to ba imani ba ne sunansa, sunansa munafunci. Su ne Allah ya ce ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Munafikai sai su faɗa maka abu da baki wanda ba shi ba ne a cikin zuciyarsu. To a nan gurin ba a kiransa imani, sai dai munafunci. Da haka nan gurin bima qalu, a'a, ba wai magana bace kawai suka yi na baki. Kamar yadda ya tabbata Allah subhanahu wata'ala, al-imam Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin suratul Fussilat, ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, wa'inda suka ce Allah ne ubangijinsu, kaga sai ce sun mastaqamu. Kaga ya hada duk abin da yake buƙata na imani. Bayan sun ce Allah ne ubangijinsu, sannan zuciya ta kudirce ta yadda da haka, sun mastaqamu, sannan gaban suka tashi suka yi aiki da abin da baki ya faɗa, zuciya ta kudirce. To lokacin nan idan sun zo mutuwa, Allah ya ce ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun sun zo ɗaukar rai za a dinga ce musu Allah ta khafu wala ta hazanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki. Dama ɗan adam damuwar sa biyu ce sanda zai bar duniya: abin da zai fuskanta gaba da me zai bari a baya. In kana so ka samu garantin wannan, kyautata alaƙarka da Allah. Sanda duk mutuwa za ta zo maka, za ka bar duniya, za a ce maka kakka ji tsoro, kakkai baƙin cikin abin da za ka bari a bayanka. Za ka tafi can, za a ce maka kakka ji tsoro, kakka damu. Wannan yasa annabawa da suka zamanto matakin ƙarshe wajen sanin Allah da bin Allah, yana cikin kasa'isu da suke da shi guda tara da suka bambanta da raguwar mutane. Babu wani annabi da zai bar duniya sai an ba shi ikhtiyari ya mutu ko kai ya mutu. In ya ce bai buƙata ya zo, za a ƙara kwanaki, amma ba a ba su zaɓi su mutu ko kar su mutu, sai sun zaɓi su haɗu da Allah, don sun tabbatar Haɗuwa da Allah ya fi musu alheri sama da rayuwa a duniya. Sannan yana daga cikin kasa'is ɗin shine ba wani annabi da zai mutu kafin ya bar duniya sai an nuna mai ga inda zai zauna aljanna. To me damuwan a ciki? Malam, dan mutane sun bi sun firgice, malam, an rasa ina za a yi. Kowa ya shiga hayaniya, yana so sai ya tara kuɗi ta kowane hali. Yanzu malam, aikin alheri muke yi, sai ga mutane sun zo suna ta tsorata ni. A ya kara makallahu, ya kamata kai ƙoƙari ka tara kaza, ka zama kaza da yi waye. Na ce to ni babana ya mutu ya tafi lahira, ko keke bai ban mun ba. To me ya ciki? Eh, maraya ya mutu ya bani, ko ba shi kula bai ban mun ba. To me abun tsoro a ciki? Eh, wani ya bugo min jiya, na ce mai ni wai ga sha a Darut Tauhid, wai na shigo umara ne mu haɗu. Na ce ni da kamar na nan Najeriya na karantar da mutane, kana magana wai ga ka bakin Darut Tauhid, wai na shigo umara ne mu haɗu. Mutane an zo ana ta magana ƙasa ba kuɗi. Mutane wallahi in mutane za su gode ma Allah, su gode ma Allah. Maganan ba kuɗi a Najeriya ƙarya ce, maganan banza ce. Yawa kawai dai mutane an ƙi gode wa ni'imar Allah. Ka je airport ka gani Kano da inda jirage ke tashi. Billahi allazi in ka ga yadda ake rigirgin zuwa umara da Ramadanan nan, za ka ɗauka wallahi aikin hajji ake zuwa. Eh, wanda kuma za su zo ana tsire girgin tseren zuwa umara da gasar ta cikin Ramadana, sannan kuma a dawo a zuwa yi ta kuka ana ƙasa ana cikin matsala ba wanda dai bai da shi bai da shi. Sannan kuma an ƙi yadda wanda yake da shi a ɗan yi adjusting, a ɗan samma wanda bai da shi dan a samu sauƙin rayuwa. Masu shi wasu sun riƙe, kuma an zo ana ta kuka ana cewa ƙasa ba kuɗi. A in dai baka da kaya, baka da kaya kawai, alhaji, shikenan kawai. Kuma wallahi mafi yawancin kukan da mutane suke a Najeriya ƙarya ne, kuka ne na ƙin gode ma Allah. Yawa wannan ita ce magana ta gaskiya. To kakka ji tsoro, kuma abin da zai baka garanti akan wannan shine imani da Allah. Kuma ka ɗauki duk in masu kuɗi cikin garin in a Gusau kake, ka sa su, in ka rantse da Allah ka ce kaso 80 cikin wanda Allah ya ma arziki, wallahi ba mutuwa kai aka bi musu ba, Allah ne kawai ya ga dama. Alhaji, in Allah ya ara maka dama, ta shige na lahirarka da kanka. In kana da ‘ya'ya, i ƙoƙari ban musu tarbiyya ta kirki, shi zai sa ma in ka tafi ka ban musu wani abu, yi musu amfani, ya maka amfani. Amma sanda dai ya zama hammunka kawai bari in ban ma ‘yana wani abu, ban musu Allah da annaba, ka tafi ka basu cikin rigima. Mu aka dole wani mai kuɗi da ya rasu, haka aka zo aka yi ta rigima. ‘Ya'yan da yake kawai kuɗi aka ban musu, ba ban musu Allah da annabi ba. Sai mutum ya je ɗauka wani gida sai ya siyar, sai ya zo ya saka kuɗin a bayan sai ya shiga gari, sai kuɗin ya ƙare ya dawo ya daga wannan ya siyar, sai da aka kai komai ya ƙare. To har gidan da kake zaune ma, kana zaune sai dai ka ga mutane da baƙaƙen kaya da baƙin gilashi an zagayo, sai su ce to suna ganin wannan yana fa daga cikin gidan da babansu ya mutu ya bari fa. Ƙwarai sai an tafi kotu an ta shari'a kafin ka iya kwatar gidanka ne, saboda sun saba sai da gidaje kuma sun ƙare. Eh, to me a ciki? Kawai in Allah ya ara maka dama, tashi gina lahirarka da kanka. ‘Ya'yanka yi ƙoƙari bar musu tarbiyya su zama mutanen kirki. Wallahi duk wanda ya Allah ya taimake shi ‘ya'yan shi suka zama na kirki kafin ya bar duniya, ya ci riba tarbiyya. Shine kawai. To za ka bar duniya, mala'iku haka za su zo suna lallashin ku ba, suna ce maka Allah ta khafu wa la tahzanu. Kuma me zai janyo a samu wannan abu biyun nan? Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Sun ce Allah ne ubangiji, bakin ya faɗa, zuciyar ta kudirce, gabbai sun tashi sun yi aiki. To ka zo za ka mutu, za a ce maka Allah ta khafu, kar ka ji tsoro, wala ta hazanu. Can inda za ka tafi ana cewa kakka damu, ba matsala. Nan kuma da za ka bari ana ce maka ba kakke bakin ciki da abin da za ka bari. Sannan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'ad. In gaban kake tunani, to tun yanzu ma muna maka bishara akwai aljanna da aka yi maka alƙawari. Idan nan ne bayan Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu za mu jibinci al'amarinka a can gaban in ka tafi da nan da zaka bari.
To me na damuwa a ciki? Duk abin da ya janyo damuwan nan fa, mutane an ƙi tsayawa a imanin, a aiki nagartacce. Shi yasa kowa yake cikin tsoro. Kuma ko ƙasar ai abin da ya jefa ta cikin wannan halin kenan ai. Eh, kowa ya koma yana neman shortcut ya kuɗi yanzu. Ba shine na ba da labari ba je na ce wani ya zo ya ciji kunnen wata yarinya, ko kuma ya ta cizon ƴan mutane yana so sai ya yi kuɗi. Eh, ka gani? To shi yasa Allah da ya ce nahanu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, sai ya ce nuzulan min ghafurur rahim. Kun san rigingimun da aka yi ce yanzu, hatta waƙafi yanzu in za ka yi, ya kai itikanin kayanka da kyau kafin ka rasu. Nawa ne suka yi waƙafi bayan sun bar duniya, dukiyar su suka tara ta, sai sun taba zuwa ta yadda ita a ce ba a yadda ba. Shikenan wannan dama Laraba suna cewa al-isharatu takfil nabi, in kana da hankali ishara ta ishe ka. Yanzu ranar nan wani bawan Allah yana zaune, suna da ƴar uwa, yana da yaya, uwa ɗaya uba ɗaya, tana zaune kawai sai ta ga ya tura mata kuɗi miliyan 40 da wani abu. Sai ta tambaye shi kuɗin mai, sai ce kawai gashi nan wannan ta samu ta san yadda za a yi ta ɗan kafa wata sana'a. Ya ce kin san rayuwar nan ba tabbas, tunda in tafiya ne abin da zan bari ba na magada ne, ba dole ba ne kina ‘yar uwata tsaya ana tunanin me ya kamata a yi da ke. Ki samu ki ƙoƙari ke ki kafa wani abu da kanki. Ya tura mata wannan kuɗin da kwana 3 ya rasu.
Ya mata dabara.
To da ya tafi ba shi kenan ba. In ta zo za ta kantare ne yanzu maganan ma in an zo rabon gado, wa idan hadara al-ismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu, a dan ba su wani abu in an halatto, ba ma wannan farzuquhum minhu, a'a kai ma da kake rabon gado kana iya zuwa ka ɓata lokaci ka raba, sai ka raba kowa ya kwashi nashi ya ce Allah saka da alheri. Eh, yasa an ka zo ba wanda zan je raba gado sai dai ma fatawa. Eh, an mutu an bawa ne, an bawa ne, an barwa ne, sai in ce to shikenan fatawa ne, to zan ma iya tsara kodin ɗauka wani dukiyar za a kasa ta kaso kaza, za a ba wani kaza, in ka gane ka gane, in baka gane ba shikenan. To ni dai ba zan je ba in ɓata lokaci in ɗauki sati ɗaya sati biyu ina daga bana can bana can ina gaban kuɗi, sai ina gama kuma kowa ya kwashe na shi ya ce Allah saka da alheri. A wannan ba za ta saɓi ba wallahi. Ya zaga ko alƙalai suke cewa ba za su raba ba sai an ba su fasantar kaza. Wanda mutane sai a hankali. Eh, a gani to kowa ya tashi ya abin da ya kamata. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yawwa, kar ka saki duka, kar kuma ka riƙe mai duka. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika wala tabsutha kullal basi. Amma baka sani lahiran nan da gaske za a je ta.
Wallahi dole.
Kuma wallahi ka sani da gaske in baka gina ta da kanka ba, wallahi bayan ba kai ba wanda zai gina maka ita. Al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil kun ga sai Allah ya ce bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, da abin da suka faɗa zuciyar ta ƙudirce sannan suka taki suka yi aiki, sai Allah ya ba su aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Sai yake cewa wa inna ma anja qawluhum wa allaqa ath-thawaba bil qawli, maganar su ta tseratar da su ne, Allah ya rataye lada da maganar su, sai ce liqtiranihi bil ikhlasi, saboda ya haɗu da ikhlasi kuma. Sai ce bi dalili qawlihi wa dhalika jazaa'ul muhsinina, wannan shine sakamakon masu isani, ya'ani al muwahhidin al mu'minina. Wa qawluhu min qabl, da kuma maganan Allah kafin wannan lokacin cewa tara a'yunuhum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq, ya ce yadullu ala anna al-ikhlasa, yana nuni akan ikhlasi, wal ma'rifati bil qalbi, da sanin Allah da zuciya, ma al qawli, tare da zance, ya kuna imanin, yana zama imani. Abu al-imam wato Abul Hayyani yake cewa fa asabahum Allah bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalik. Sai ya ce zahiruhu, zahirin wannan ayar, annal isbata, lallai ba su sakamako, bima dhukira murattabatun, an jera ta shi an dora shi ala mujarradil qawli, Akan zance haka wani zai fahimta. Sai ya ce wala budda an yaktarina bil qawli, dole zance ya haɗu da al-i'tiqadu, ƙuduri na zuci. Wannan maganar da nake faɗa maka, kakka ɗauka ko ni na fahimto haka, a'a, malaman tafsiri haka suka faɗa. Sai yake cewa wa yubayyinu annahu muqtarinun bihi annahu qala, zai bayyana maka cewa alƙaul ɗin nan an haɗa shi da ƙudurin zuci, saboda Allah ya ce mimma arafu min alhaqi, kaga sun san gaskiya. Fa wasafahum bil ma'rifa, sai da Allah ya fara siffanta su da ma'arifa. Fa dalla ala iktiranil qawli bil ilmi, sai da Allah ya nuna maka cewa zancen nasu sai da aka haɗa shi da sanin Allah. Kaga wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum ko tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, kaga sun san gaskiya kenan. Sai ya ce wa qala, sai ya ce wa dhalika jazaa'ul musinin. Sai ya ce fa imma an yakuna min wada'i adh-dhahiri mawdi' al-mudmar tanbihan ala hadha al-wasf bi, ko dai ya zamanto an ɗauko suna wato na zahiri inda ya kamata a sa damiri dan a faɗakar da kai akan sifar su. Wa annahum usibu li qiyami hadha al-wasf bihim, wato an ba su lada ne saboda tsayuwar wannan sifar tattare da su. Sai ce huwa rutbatul ihsani wa hiya allati fassaraha rasulullahi, ita ce mataki na ihsani da annabi ya fassara, ya ce al ihsanu anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. Sai ce wala ikhlasa wala ilma arfa'u min hadhihi al martaba, babu ikhlasi babu ilimi mafi kololuwa irin wannan matakin. Wa imma an yakuna uridu bihi al-umum fa yakunu qad daraju fil musilina, ko dai ya zamanto umum sun shiga cikin masu isani. Ala annahi al-isaba, anna hadhihi al-isaba, wannan sakamakon da suka samu, lam tatarattab ala mujarrad al-qawl al-lafzi, batara tayi wa akan mujarradin fadan magana. ولذلك فسره زمخشري بقوله بما قالوا بما تكلموا به من انتقاد وإخلاص من قولك, saboda maganar da suka faɗa wanda ya shafi ƙudurin zuci da ikhlasi, kamar yadda Laraba suke cewa wato hada qawlu fulanin a i'tiqadu. Kaga Laraba da masu sukan ce hada qawlu fulanun da ma'ana hada ma taqadahu fulanu wa ma yazhabu ilaihi, da abin da ya tafi a kansa. To alqawlu a Qur'ani dama yana zuwa da ma'anan haka, akan ci alqawlu da ma'anan shi kansa Qur'ani. Allah ya ce wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkaru. Sannan ash-shahadatani, kalmar shahada guda biyu Allah ya kira su ya ce alqawlu, ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Sannan akwai as-sabiqu fil ilmi, abin da ya gabata na ilimin Allah, kamar yadda ya ce walau shi'na la atina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni. Sannan akwai al'azab, Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Sannan akwai almantiq, shine furuci, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Sannan akwai al'amru, umarni, kaman wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa dukhulul baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul. Kaga Allah da ya tashi sai ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi. Saboda haka kaga da Allah ya ce wa idh qulna dukhulu, ashe umarni aka yi musu. Shi yasa da suka canza Allah sai ce fa baddala alladhina zalamu qawlan, kenan amran ghayra alladhi qila lahu, umarnin da ba shi aka ce musu ba. Sannan akwai at-tabayyunu, kaman wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi as-sabil. Sannan akwai al-qala, al-qawlu da ma'anan bacci, an fahimta ai fa'il wannan aiki, kaman qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Sannan akwai alqala da ma'anan qailula, bacci, kaman wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'iluna. Wannan kaga shi kuma na baccin rana ne. Da haka shi yasa masu magana suke ci an mutum yana ta'abiri da Larabci, haka dinga saurin cewa mutane na kuskure har sai ka gane mai mutum yake so ya ce. Domin akwai alƙa'ilu da ma'anan mai magana, sannan akwai alƙa'ilu da ma'anan mai baccin rana.
Kuma dukkan Qur'ani ya tabbatar, kaga auhum qa'iluna zai ɗaukan suna magana, auhum qa'iluna suna baccin rana. An fahimta yi? Kaman sa'a sa'ilun, ismu fa'il, zai iya ɗaukan mai gudu daga sala yasilu, zai iya ɗaukan mai tambaya, kaman sa'ala sa'ilun, mai tambaya yayi tambaya. To da yawa wayanda suke yan ajin farko wajen koyon larabci zaka sun fi kowa gaggawa da sauri wajen yi wa mutane gyara akan harkar larabci. Yasa wani lokaci baka cewa abu kaza kuskure ne sai in kana da sanin fuskokin cewa wannan ta'abirin da wani larabawa gaba ɗaya sun haɗu cewa ba a faɗa haka, sannan kake cewa wani ya kuskure. Amma za ga wayanda suke sai ga galibin ma wayanda suke tattakin ƙahu da larabci da sanin larabci, sanda duk wani abu ya kama na imtihani za ku yi zube ban ƙwarya da ku, sai gane kawai sama-sama suka karanta larabcin kuma suka zo suka zama in rigima a kan shi. Wannan kenan. Da haka jannatin tajri, aljanna wacce yake gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ambaci lafazin janna mufradi so 66 a Qur'ani, yayin da ya amfaɗi jam'in sa so 69 a Qur'ani. To tajri min tahtiha, yana gudana a ƙarƙashinta. Allah ka sa mu shiga aljanna. Ai ta bakin ƙala rawi ce in Allah ya da Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Malam, a gama shan ranan nan da azumin nan, a je lahira a ce mutum ya tafi wuta, an samu matsala yi. Wallahi malam, an samu matsala. An gane? Kuma ka yi ƙoƙari da yadda za ka yi zamanto kana da hasanatu mafi ƙaranci wacce zai zamanto galabar za ta rinjaye akan aikin ka da za ka yi na kuskure. Saboda ita duniya yadda Allah ya yi ta dama bai yi ta ba don wanda bai laifi ya zauna cikin ta. Eh, bai yi haka ba. Yasa ai da ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa suka a taj'alu fiha, da za ka sanya a cikin ta wanda zai yi banna ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, ba mu muna tasbih muna tsarkake ka. Ya ce a ni na san abin da ku ba ku sani ba. Yawa, saboda tsarin ku yadda kuke tunani wanda bai laifi ya zo ya zauna cikin ta, to ita ƙasar bata dace da haka ba. Shi yasa ku ba za a kawo ku ku zauna ba. An gane? Yawa, to wannan ita ce ka'ida. Shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ya ce mana wasari'u, ku yi gaugawa, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga gafarar Ubangijinku, wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat, aljanna wacce aka yi tattalinta, faɗin aljannan kowanne ya kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ko aljanna ita kanta. Allah ya ce an yi tattalinta ga masu tsoron Allah. Sai ya faɗi sifar su. Nan ba an ce uiddat lil muttaqina ba? To su waye al muttaqina? Kaga alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i, suna ciyarwa, sannan wal kadhimina ghaiza, suna haɗiye mai fushi. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu ihsani. Sanda wadhalika jazaa'ul muhsinin, to wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan, wa'inda in suka aikata alfasha. Can ba ya ce maka uiddat lil muttaqina ba? To ana iya samun muttaqi kuma ya fara alfasha? Ana iya samu mana. Tunda ya ce uiddat lil muttaqin, sai ya ce idza fa'alu fahishatan. Ana iya wa kuma alfahisha ai da abin da ya muni ta fuskar magana ko aiki. Kaga auzalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu. To in suka fada alfasha tare da taqawa, ko suka yi mai zalunci kansu ta hanyar Allah ya ce kar ai abu, sun zakarullah, sai su tuna Allah. Idan suka tuna Allah sai su ya fastaghfaru li dhunubihim, sai su dawo su nemi gafara akan zunubansu. Allah ya tambaya ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubi in ba ba? Sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa. Kuma asalin al-israr din shine rashin tuba. Saboda masu laifi biyu sun kasu uku a cikin mu. Akwai waɗanda suna laifi sun halatta wa kansu laifin. To wanda ke laifi ya halatta wa kansa laifi, ba faran da zai tuba ba. Akwai waɗanda suna laifi sun yadda abin da suke ba daidai ba ne, amma su ɗauki matakin su koma su gyara alaƙar su da Allah, wani abin ya gagare su. Akwai waɗanda kuma suna laifi sun yadda abin da suke yi ba daidai ba ne, amma da sun fahimci sun faɗa sai su yi ƙoƙari su dawo su cika sharaɗin tuba.
Su koma, ko da shedan zai sake rinjaya su su koma, sai dai sun tuba. To wayannan su ne suka shiga cikin inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Shi yasa kaga da ya gama sai ya ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amili. Kaga at-taqwa. To sannan a cikin wannan surar za mu ga cewa Allah ya yi maganin aljanna da jam'i ɗin nan su uku. Tan mun karanto ɗaya: wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa amantum bi rusuli wa azzartumuhu wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sannan sai nan shine na uku, sai kuma ƙarshen surar Allah zai ce qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhu wa radu anhu dhalika al-fawz al-azim. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗi tajri min tahtiha al-anharu, min tahtiha su 35 ne a cikin Qur'ani. Da haka za mu ga cewa wannan tajri kasancewa sa fi'lun ne mudari'un marfu'un, min tahtiha al-jar wal majrur ne, al-anharu shine fa'ilun marfu'un, khalidina fiha Allah ya faɗa halin bayan sun shiga cikin aljanna, halin kasancewa za su dawwama a ciki. Allah ka sa muna ciki. To a Qur'ani a guraren nan duk inda Allah ya maganan aljanna ya kawo shi jannatin tajri min tahtiha, zaka ga haka ake kawo min ɗin nan. Wannan min din a wajen malaman luga ita ce sila ko za'ida li ta'kidil kalam. Min da ake kawowa wato dan ƙarfafa zance. Amma Allah da ya tashi a cikin suratul Tauba a aya ta 100, nan ne kadai a Qur'ani inda yayi maganan aljanna babu min tahtiha. Yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Sai ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta, bai ce wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha ba. Me dalilin da yasa gurare 34 ɗin nan duk inda Allah ya kawo in maganan aljanna ne, in ya ce wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha, amma da ya zo maganan sahabbai sai bai ce wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha ba, kawai sai ce wa adda lahum jannatin tajri tahtiha haka, sai aka bar shi haka. Don me? Sai malamai suka ce shine dan a nuna maka cewa in dai kai ba sahabi ba ne, saboda tabbacin aljannan su Allah bai ma buƙata ya ce maka wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha. Shi yasa kawai aka ce wa adda lahum jannatin tajri tahta, shikenan kawai an gama. Amma wa'annan mutanen da yake ba imani suka yi da Qur'ani ba, tare da wannan kullum muna faɗa mana cewa sahabi daban, munafiki daban. Dan munafiki bai ma zama musulmi ballantana ya zama sahabi. Kuma in ka karanta ayar zaka ga duk wanda zaka ɗauko shi ka kawo, in ka ce munafiki ne, ma'auna shi da ayar ɓangare biyu. Allah nan da ya ce wasabiquna al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirina wal ansari, muhajir da ansar su muke kira sahabbai. In dai ba su ba, to ka karanta gaban ayan, dole ka zamanto kana cikin walladina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Yasa na faɗa muku maganar da aka zo ana ta maganan wai menene khabaru ahad waye. Ku fahimci wani abu, in ana fa maganan sahabbai, idan sahabi biyu suka rage a duniya a doron ƙasa, wayannan sahabban biyu su ittifaqi akan wata aya, ita ce fahimtar su. Duk taron tabi'ai in suka saba musu, to sun saba ma ijma'in sahabbai. In mutum uku ne a doron ƙasa suka rage, saboda sharaɗin wayannan tabi'an da ke doron ƙasa a lokacin kaf shi ne su bi wayannan sahabban, saboda su ne da. To kaga maganan wai wani ma kabaru ahad ko bata ma taso ba, saboda su fa wayannan mutanen fa da kullum muke magana a kansu, da Allah ya ga dama yana so addini ya tsaye, zai iya aiko annabi shi kaɗai ya tsayar da addini da shi. Amma Da bai ga dama ba tarihin addini ba zai cika ba, dole sai an faɗi gudunmuwar da Abubakar da Umar da Usman suka bayar. Shi yasa kaga Allah da ya tashi da ya ce Muhammadun Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a baya sai da ya ce maka huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sannan ya ce maka Muhammadur Rasulullah, kasancewarsa ɗan sako daga gurin Allah. To wallazina ma'ahu, to wani wa'inda ake cewa suna tare da annabin nan a ce sun ba da gudunmawa addini, ita ce babbar damuwarsa. Sannan yadda muka faɗa, imanin kowa a duniya da kake gani wallahi zato ne, amma kuma baka iya cewa malamin ka bai da imani, ko kuwa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, imanin duk wanda ke doron ƙasa in ka cire sahabbai, shi ma imanin sa zato ne. Bisa ga abin da ya bayyana mafi rinjaye kana da imani, amma su Allah nuna su yayi ga sunan, yace wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru. Kaga ɓangaren muhajir da ansar ko, sai ce ga sanan ulaika humul mu'minuna haqqan. Wa'annan dai su ne fa masu imani da gaske. Ai ka yadda, tun da ka yadda Qur'ani maganan Allah ne, shine mutawatir, to su kada aka nuna aka ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Me yasa baka kore ba, ka ce to tunda haka ne duk duniya ba wani mai imani, tunda maganan imanin wani ai zannon raji ne ya ce yu ba ma dan duk abin da suke kafa hujja da shi ta yu ne. Ai labarin mutum ɗaya ce yu za a iya samun kuskure. Kai ma sai mu ce imanin ka ce yu akwai, ta yu babu. Imanin malamin ka ta yu akwai, ta yu babu. To amma tun da zato ne, ka fara kora naka imanin da na malamanka, sai a ta ginawa akan zato, sai a tafi a haka. Amma kai ka yadda inda wani zai ce maka baka da imani, ko a kalli malamin ka a ce bai da imani, yanzu bala'i zai tashi. Kana ganin dan me za a ce maka da imani? Saboda abin da ya bayyana na aikin zahiri a addini a gurinka bai kamata ba a ce maka baka da imani. To amma imanin naka tabbas ne? Su kaɗai ne ula'ika humul mu'minuna haqqa, su ne masu imani na gaskiya. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Sannan Allah ya haɗa shiriyar annabi da tasu, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Kaga masu imanin ba kai ba ne, su dai din da ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, su ake magana, wanda ya bi tafarkin da ba nasu ba su ake magana. Yasa na faɗa muku yanzu akwai risala guda uku, bayan sallah a gurguje za mu karantar da su. Risala guda biyu na Albani, ɗaya kuma ta ƙunshi wannan matsala. Tunda da abin ya taso yana da alaƙa da karatu, sa littafi ko karantar da mutane wannan rigiman. Ko ba ma duniya in ta taso sai dai a ɗauko ga abin da muka karanta akan wannan matsalar, ta zama raddi ga duk wanda zai tayar da ita. Ba shi kenan ba? To wannan shine. To kaga sai ya faɗa wannan shine, sai ya ce wa zalika jazaa'ul muhsin, wannan shine sakamakon masu isani. Aka kawo alwawu harfu isti'nafin, za ismu ishara mabni ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada wa mabni ala al-fath, lamun ɗin nan lil bu'd, kafun lil khitabi, jazaa'u khabarun ne marfu'un wa huwa mudafun, al muhsinina mudafun ilayhim majrurun ne wa alamatu jarrihi wato alya niyabatan an al-kasr li'annahu jam'u mudhakkar salim. Allah kuma ya faɗa mana wannan jumla wa zalika jazaa'ul muslim la mahalla laha isti'nafiyya. Wa man ya'tihi mu'minan, wanda zai zo wa Allah ya yi imani, qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Darajatul ula ɗin nan shine jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Wannan shine sakamakon mutumin da ya tsarkake kansa tsakaninsa da Allah. Ibnu Ashur ifada ice wallazina wa asabahum huwa asaba, sai ce ya ta'adda ila maf'ulaini ala tariqati babi a'ata, yana ta'addanci ga maf'ulun bihi guda biyu a babin a'ada. Yace fa jannatin maf'ulus sani wa huwa al-mu'ta lahum, Allah shine mai bayarwa. Wal isharatu fi qawlihi wa dhalika jazaa'ul musin ila thawab al-ma'qud, zuwa ga ladan da za su karɓa min fa asabahum. ولك أن تجعل الإشارة إلى المذكور وهو الجنات وما بها من الأنهار وخلودهم فيها. Yace kana iya sanya wato al-isharar da aka yi zuwa ga abin da aka ambata.
Shine aljanna da abin da ke da alaka da ita na ƙoramai da dawwama a ciki. Kamar yadda yayin da za a faɗa abu a ce wa zalika jaza'ul musinin ko wa zalika jaza'u man tazakka, akwai kuma akasin haka. Kamar summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa 'adzaba alladhina kafaru, kaga wa zalika jaza'ul kafirina. Da kuma inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jaza'u adh-dhalimina. Kaman fa kana aqibatuhuma annahuma fi an-nar khalidaini fiha wa dhalika jaza'u adh-dhalimina. Ta yayin da ya zaman to dama akwai jaza'ul musinina, akwai jaza'ul kafirina da kuma jaza'ul zalimina. Wannan haka ake. Aya ta ƙarshe Allah ya ce walladina kafaru wa kadzabu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kun ga Allah sai ya ce to walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, to waɗannan su ne ma'abuta jahim. Da haka sai zamanto daga cikin abin da Qur'ani yake yi akwai alqiran, shine hada abu biyu. In ya faɗi sakamako na kirki sai kuma ya faɗa maka akasin haka. Shi yasa maka ce da ya ce wa zalika jaza'ul musinina, to akwai wa zalika jaza'ul kafirina wa zalika jaza'ul zalimina. Akwai sakamakon kafire da azzalimi. Tunda akwai wannan sakamakon, shi yasa Allah sai ya ce to walladina kafaru, wayanda suke kafire ne, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, wa ulaika ashabul jahim, to wayannan su ne ma'abuta wutar jahimu in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Kaman yadda ya faɗa cewa walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To irin waɗannan ayoyin waɗanda haka suka zo daidai da daidai a cikin wannan surar ta 10 da muka baro a can baya, walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim, da kuma nan walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina shima ulaika ashabul jahim. Da haka in kana hadda, in ɗalibi ne, sai ka kiyaye wannan a aya ta 86 ne, waccan a aya ta 10. Yadda wannan take haka waccan take. Sannan akwai walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina fa ulaika lahum adabun muhin, da kuma walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم شيما وتنقتن ونن أما أكرشن. Da kuma walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir. Allah ka raba mu da nan ya zamanto ita ce makoman mutum. Eh, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Mu dai wutan nan Allah ya sa ko labarin ko motsin ta kan mu ji gobe alƙiyama. Eh, ko motsin ta Allah ya saka da mu ji. Eh, Allah ka sa mu shiga cikin innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Wayannan an nisanta su daga gare ta ta yadda ko motsin ta ma kada su ji. To muna roƙon Allah kada ya sa ko motsin ta ma mu ji gobe alƙiyama. Abinda muka faɗa kamar yadda muka sanar da mutane, 25 za mu rufe wannan karatun, sai kuma shekara mai zuwa abin yana hannun mai du. Eh, muna roƙon ya tsawaita rayuwarmu cikin aikin alkhairi. Yawwa, yanayin dai tafiyar dare da rana, kowa ya gane yau da gobe ba abin da za ta bari. Shi yasa ga Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Akwai abin lura, amma Allah in kana jin tsoron Allah, musamman yanzu yadda ake gangarewa, zaka gane wani abu zai faru. To a yanzu da goman ƙarshe take tafiya, to lokacin ya kamata dan abin da ya rage, duk wanda yake da damar yin wani abu na alheri, sawa'un ciyarwa ne, to a ƙarasa a taimaki mutane goman ƙarshe, a samu a rarrafa, a yi sallah a abin nan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta. Wani bawan Allah ne ya aiko da Qur'ani ko?
Da hannun Malam Hamisu.
Eh?
Da hannun Malam Hamisu mai wa'azi.
To Malam Hamisu mai wa'azi.
Muradin ne.
Maradin ku kuma gaskiya Qur'anin suna da kyau. Kamar ni ma in yi gaba da ɗaya.
Allah ya ci mamaki.
Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi wanda ya aiko da waɗannan alƙur'ani, saƙonsa ya zo. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. Allah muna roƙonka Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Muna roƙon Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi riƙo da hannunsu. Abin da ya lalace Allah ka gyara shi da su. Allah ka sanya tausayi da imani da jin kai a zukatansu. Allah kada ka sanya mutanen nan su zama azaba a kanmu. Inda aka fara samun sauƙin matsalolin tsaro a ƙasar nan, Allah ka tabbatar mana da sauƙin nan. Inda ba a samu sauƙi ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a ƙasar nan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.